Last mun yi magana da manajan kamfaninmu na can Kaduna akan ya wanda za mu ɗauke su aiki, muna nema kamar mutum nawa ne ma, aka ce mutum 100 ne. To kaga muna da ƙarancin mutane wanda za su yi aikin nan, kuma dole kaga mu nemi mu taimaka wa talakawa, ba don komai ba, don Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan abubuwan da muke yi.
Eh, maganar ka gaskiya ne. Muna da ƙarancin ma'aikata. Ya kamata a ɗauke su. Amma yanzu ya maganan bizan mu ne na zuwa Dubai ɗin?
Eh, ɗazun nan mun yi magana da su Musa akan yau ne bizan mu. Ƙarfe 2 ne ma ya ce mun. Kaga ya kamata a ce yanzu mun shirya.
To yanzu kaga ba ma da lokaci ba. Ya kamata yanzu mu shiga mu shirya. Kaga ka ce ƙarfe 2 bizan mu ɗin zai fita. To ya kamata mu shirya da wuri. A Bash, yanzu ka shirya mana wajen da za mu sauka ne a can ɗin?
Eh, mun yi magana da Usman, ka san shi yana can ya shirya mana inda za mu sauka. Don haka ba wani matsala ba ne.
To, Allah ya sauke mu lafiya.
Mun yi waya da yaya fa.
Kun yi waya da shi yaushe?
Ki san ya ce mun zai dawo, kin ga yanzu ni kusan wajen nan ma in ya dawo na da cewa yaya zan bi shi. Sai ya dawo
To yanzu me zai zo mana da shi? Kin gaya mishi abin da zai zo mana da shi ne?
Na faɗa masa abin da zai zo mana da shi mana.
Me zai zo mana da shi?
Ya ce mana ko zai mana surprise da shi. Amma kin san mene? Ina motan yayan nan?
Moto.
Motar shi can wanda ya siya mai tsada, wanda lokacin nan mai shara ce masa sai ya bani. Shi ya ce mun wai wani wawa na shi. Yana dawowa barin ga miki, ko ya bani ko ya fita da ni.
Akan me zai baki?
Oh, saboda me? Ba zai mun ba.
Akan me? Ta ya zai
Ba na son komai ni yana kawai ban motar shi nake so.
A'a wallahi ba zai yi ba wallahi.
Saboda me?
Ta ya zai yi?
A'a, to ni ke faɗa mana su ga mu suna ki
Ya ni an bai bani ba sai ke zai baki kawai.
Ke!
Ba zai yi ba wallahi.
Wallahi in bai ba da sai na kona motar nan. Na rantse miki.
Wallahi kin isa, kin isa.
To shikenan, zai dawo gidan ne zai same mu, ba zan ma miki da kuɗi ba, zai dawo.
Zai dawo. Za mu yi da shi ni da ke.
Sun yaya mai fi damuwa da shi?
Me?
Wannan jakan nashi. Kin san ya damu da shi kamar wani ran shi.
Allah Ubangiji ya dawo da shi lafiya dai ya samu wannan jakan dai.
Tashi, tashi mana, safiya ta yi. Kai. Mu je mu yi karya wallahi, ni yunwa ma nake ji wallahi. Tashi da Allah mu je. Ni tun jiya da daddare ma ba abin da na ci wallahi, yunwa nake ji.
Dan biredin da na bar ma ka ɗauka ne.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ni bari. Biredin nan ka ɗauka ne.
Eh, na ɗauka ni da jiya da daddare na ci.
Shine ba ka tare ni ka faɗa mu.
Kai John.
Yes, sir.
Zo nan. Kana da labarin yau oga zai shigo Najeriya?
Ina da labari, sir.
To ya shirye-shiryen da aka yi na taransa?
Na shirya komai akan lokaci, sir.
Yanzu ka san me za a yi? Ka je ka tattara komai da ke gidan nan, ban so oga ya dawo a samu matsala. Kai maza, ina jiran ka.
Yanzu fa tunda mun gama ci fa, kusan gonan kaka za mu je yanzu ba.
Gonan nan ni kawai ma ana tafiya ne.
Gonan da ya yi ciyawa kuma kai da ka zo ƙauye kam dole ne sai ka je noma ai.
Zan koma birni na.
Yanzu dai in ka tashi muka je gonan tukunna, tashi mu je gonan.
Gona za ku tashi ku tafi ba.
Mu je har da kai fa, kaka ya ce dukan mu mu je.
Kai, gonan nan jiya ma da na sha wahala kawai, ba zan sake tafiya ba ne. Gara ku tafi kawai. Ni na son kwanta in huta.
Gonan nan ko ba za ka tafi ba, mu za mu tafi gaskiya. Dan abin da kaka take mana nan ya wuce haka. In ba ka ba ka kai mu ƙin zuwa gonan ne. Mu kanmu ba ma so.
Mu kam tafiya za mu kawai Allah. In ko ba za ka tafi ba mu dai za mu je, dan albarka muke so kawai.
Tunda ba zai je ba sai mu mu tafi ba.
Gaskiya kam gara ku tafi. Ya fi muku wallahi. Ina zaune a birni ina walawa daga zuwa ƙauye gona gona. Inda zan tafi.
Ni shi gidan ne koya.
Ah,
To.
Wannan abin da suke yi ba na jin daɗin shi. Ki duba yadda suke albarazanci da abinci. Ga wani barna ƙanana da ba na so ma na yi magana a kansa, amma suna sa in yi magana. Ki musu magana.
A zahirin gaskiya, wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan.
Wa ya sha mana rabin wannan abin ne? Na bar abu a ciki ya ka zo an zo an shafa, waye ne?
Kar ka raina mu mana, ni sa abinci.
To waye ne ya ci in ba ke ba?
Abin da kaga kare yana shinshinawa, to lallai ka ɗauka zai yi. Babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa.
A ba zai yi ba, ku sa tukuna in kira ta waya. Ta kun ga wannan mu a saya a cikin saboda za a yi girki da shi. Mu ɗauka mu je mu sayar mu je gidanta.
Yaran nan suna abin da bai dace ba.
Na mutane ne ba nawa ba.
Ka miƙa mun. In ƙara ganin ka sha wannan abin ka gani.
Ana min yawa a gidan nan wallahi.
Oke, su Musa ne? Sun je karatu wallahi.
Ke da wani kina wani kame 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 in ba ki da kanki ba ne?
A ina aiki nan ya mun yawa, shi sa ina busy. Wala sun je karatu, a cikin miji karya ne? Sun tafi karatu. Ya mun yi waya da yayana fa, ya ce zai zo, ya baka sa an gyara gidan ba?
Ok Hajiya, yanzu haka na sa yaro ya tattare gidan nan fa. Yanzu haka yana can yana tattarewa.
To shikenan, tunda ka ce haka, ka san zan iya zuwa anytime haka nan ya ce mun yana office.
To shikenan, ba matsala. In Allah ya yarda yanzu za a gama.
Zainab? Ki zo. Kin ga yanzu na sa officer ya sa yaran nan su gyaggyara gidan nan, ya zai iya zuwa anytime.
Da Allah ki sa a gyara cikin nan ko kuma ki je ki gyara da kanki, kin ji?
To ba damuwa, zan je in gyara. Allah Ubangiji ya kawo mana shi lafiya.
Amin ya Rabbi.
Oh, Hadiza, wai ya batun motar ki?
Ke ba ruwanki Allah, ki je ki yi abin da zaki.
Mai dabba.
Soja, ya ne to, ya garin?
Lafiya Ya birni?
Ya kwana biyu? Ah, birni kam muna jin daɗin ta.
Birni kam muna jin daɗi.
Ku kuna nan ƙauye. Soja, soja, ya ne, ina sauran ne?
Ina sun je gona, na tura sun je gona.
Gona?
Gaskiya barin yawo. Na saba yana jin daɗi a can.
Ba tafiya gonan bai tashi ba, yanzu suna gona.
Eh, kai ma yanzu ka dawo. Wallahi ina da magana da kai wallahi. Bari in ɗauko ma tabarma tukuna.
Ok, yayi.
Bari in ɗauko tabarma ka huta.
Bari shiga daga ciki. Su soja, su soja a ƙauye.
Soja, soja. Wallahi mai dabba, wallahi ni ƙauyen nan wallahi ta fita a kaina, daga gona sai gona fa.
Za a yi. Duk yanda ya kasance hakan za a yi. Kaga mu ma muna cikin birnin ma ba wani daɗin shi muke ji ba tun da 'yan daban nan suka shiga suka mana fashi. Wallahi ni ma gidan kawuna nake, na tashi na zo nan wallahi ni kaɗai ne kawai a gidan, daga ni sai shi.
Ya, a can gidan kawun mu kake?
Eh fa. Wallahi tallahi.
Gaskiya mun sha wahala wallahi.
Sosai fa.
Wani ina su Adman da Baji?
Ni ba tun lokacin da sun ce za su je Dubai ni ban ƙara jin labarin su ba. Kuma ba kwa waya da su ne? Ko da yake wayan ma ba shiga yake yi ba.
Wallahi ga nan ni ma ya ta gwada wayan su wallahi ya ƙi tafi wallahi.
Haba.
Ka san wurin nasu ba network.
Ba ma ba network ba. Mutanen da ba su a ƙasa sun bar ƙasa kuma ya za a yi lambar su ta shiga? Katin 500 in ka sama kawai hello hello kawai shikenan ya ƙare. Haka. To ya za a yi ji daɗi haka? Yanzu ya za a yi ne?
Eh, za mu ci gaba da ƙoƙartawa dai ko dai wata ran zai shiga.
Yawwa, ni yanzu ban gaya ma dalilin zuwa na ɗin ma ba.
Me dalilin zuwan ka?
Ina wannan jakan da muka tsinta mu da su Bashi? Ashe na wani mutumi mai kuɗi ne. Yanzu haka ya baza fotunan mu a gari ana ta neman mu, shi yasa ma na gudu na zo ƙauye.
Ka haƙuri mana.
Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai, ka bari fa. Yanzu ya za mu yi ne? Yanzu ba kenan tafiya ƙauye, tafiya birni ba zai yi ba fa.
Kai kai, ashe dama haka ne ya faru?
Wallahi to ya za a yi?
Ni ma zuwa na nan yayi ya kai wata 6 da zuwa nan.
Wata 6. Amma har kun jure zama a ƙauye haka har wata 6. Gaskiya kuna da ƙoƙari. Kai yanzu da ka zuwa nan noma kake ko su Abba yake kake noma?
Wallahi suna tafiya dai, wataran suna noma, ni ma wataran ina bin su. In na tafi na hannu na duba duka sun ji ciwo.
Wato dama in baka kai da ka saba kullum kana cikin AC kana shan iska, za a zo a saka ƙauye kullum kana cikin rana. Shi yasa na ga kayi baki ka rame ma.
Zara, Fatima Zara, Fatima Zara, Fatima Zara, Fatima. Zinaru, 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 Zinaru.
Ya ne? Wani labari kake faɗa mun ne? Yanzu waɗanda suka ɗauki wannan jakan yau kusan shekara 2 kenan ana neman su ba a samun su. Yanzu ya aka yi haka? Yau kusan shekara 2? Eh, abu ɗaya ne zalla za a ringa yi akan wannan abun? Ba zan ci gaba da ɓata muku kuɗi akan wannan abun ba. Ba na son maganar banza. In ba za ku yi wannan aikin ba, akwai waɗanda zan sa su su yi wannan aikin.
Zuwan ka ya kai kwana 2. Ya kamata mu je mu gaida kaka. Kaka kuma? Ni da zuwa wurin kaka ba. Yau shekara na 1 ban zo wurin kaka ba. Yanzu na je na san garanti za ta musu. Kuma za ta mun magana akan gonan ta su
Kullum sai ta tambaya da kai, na bar dan uwana a birni na dawo.
Ka bari ran da na shirya, ran da na shirya. Yanzu ka san ba ban da komai. Mun ce in durin ko sun zo sun karɓa mun komai. To kaga yanzu ban da komai, zan tafi maka hannu rabbana ne. Kuma in na je garanti na san za ta mun magana akan gonan nan. Kuma ni kai ka san yadda ina yake wannan. Baran yi ba, kai ma ka sani. Kwanan nan ma zan tashi in koma birni hankali na.
Mai dabba kai baka da damuwa. Duk yanda aka karɓi kuɗaɗen nan ma. Ai ni lokacin da yan fashin nan sun dawo sun karɓi kuɗi, abun yana da har yanzu bai na tuna tsoro nake ji wallahi. Kamar nan ma za su dawo wajen mu.
Ya za a yi? Kai ka san yan fashin nan karɓan kuɗin nan da suka yi sun jefa mu a ruwa, gashi su sun karɓa sun je sun tafi da shi, kuma mai kuɗin nan yana neman mu, ya za mu yi? Ni na je birni zan san inda zan yi in je in shiga in ji daɗi na inda ba wanda zai sani. Dama ku ne kuke aiki da duk yanda ta zo muku haka kuke yi. Ni kuma in na je, kai ma ka sani, zan je in sayar da gidana, in na samu wani abu in je in ƙara gina gidana a can, in bar anguwan inda ko da yake ashe sun raba hotunan mu ko?
Eh ba, na ji labari.
Mai dabba, kaka tana neman ka ba, ni ban san ma ya aka yi ta san ka dawo ba.
Ni ma yanzu abin da nake kan gaya mishi kenan.
A'a, na shiga. To amma ta yaya aka yi ta san na dawo in ba gaya mata?
Ni ne nan na gaya mata, ya za ka zo ne ba za ka je ka gaishe da kaka ba?
To kai me yasa za ka gaya mata? Ka ji fa, in ba munafurci da gulma ba. Ni yanzu ban san ya zan yi in je wurin kakan nan ba wallahi. Yanzu ni kakan nan ina zuwa wurin ta maganan gonan nan za ta yi, kuma ni wallahi gaskiya a yanda nake kam gaskiya ba zan yi.
Ita dai neman ka take ruwa a jallo.
Wallahi ni ma haka take.
Neman ka take, dan ta ce mun in kira ka.
To kun san mene? Kun je kun same ta. Ku gaya mata cewa kai ne kai munafurcin ko? Kai ne za ka same ta ka ce mata kai ma ka zo gidan an ce ma babu, na riga na tafi. Dan Allah kar ka nuna Baran bari ta kalle ni ba.
mata. To kuma in ta kalle ka ba?
Kai, Ita ce ba bulaman garin nan fa.
Zan bari ta kalle.
To wani ya sake ganin ka ya kai mana munafurci ba.
To idan wani ya ganka ya ce wani ya zo ba, ita ne ba bulama fa.
To yanzu ya za a yi? Kun san mene abin da za a yi? Zuwa jibi zan je na duba ta, amma abin da nake so, kar ku gaya mata komai sai dai ta ga duba ta.
Shi ne kun ga tafiya.
Kai, za ka je ka gaya mata ko?
Gaya mata kuma ni tafiya ta kan
Allah ya rage taki gona.
Munafiki ne wannan yaro. Ni da ba na so ma mu haɗu da kaka har in bar garin nan.
Yo, bisa.
Ofisa, wai me haka kuke ne? Yau shekara 2 wannan wanda suka ɗauka kuɗin jakan nan har zuwa yanzu ba a same su ba, yau shekara 2. In ba za ku yin aikin nan ku faɗa mana.
Monisa, wallahi ba haka ba ne. Yanzu haka mun yi magana da kwamishinan 'yan sanda, an ce za a nemo su. Har yanzu mu ma muna ƙoƙarin mu ne.
Ofisa, an yi magana da 'yan sandan ƙasa da ƙasa ma akan jakan nan, ya ce a nemo shi kwana 2.
To na ji maganganun ku gaba ɗaya. Na ba ku daga nan awa 24, ko yaran ko kuma jakan kuɗin.
So ka ji dai abin da yallaɓai ya gaya. A ƙoƙarta kafin lokacin ya yi mu ba shi mamaki. Kar a samu matsala.
Ofisa, ni wallahi ban taɓa ganin irin ɓacin rai irin da oga na wannan karon. Daga zuwa tafiya sai ɓacin rai.
Ai kai ne baka sani ba. Tun yana America ya kira na waya, ina jin maganganun shi da zafi. Kai, ni ma na tsorata da yanayin maganganunsa.
Ofisa, ya kamata mu san abin da za mu yi nan da 24 hours da bai ba mu. In ba shi.
Wallahi na gaji. Kawai mu je mu ce mata mun nome, kawai in ta tambaye mu ce eh mun nome.
Kawai ba.
Wallahi na san dai kafin ta zo sai ya kai wata 2, 3. Kuma kafin nan mu za mu je birni.
Tafi kawai.
Mu tafiyan mu kawai.
Za mu je birnin nan.
Yaya kuma da wannan magana? Wannan kuma wani kalan yare ne? Ko na aljanu ma ni ban taɓa jin yaren nan ba.
Abba, Abba, ya ne?
Ah, mai dabba.
Ya kuke?
Ya ne wai?
Ya garin, ya yau? Ya kwana biyu? Na zo an ce mun kun je gona.
Shi ne wannan ɗan kiwiyan ya ce ba zai tafi ba.
A gaskiya ni yanda na ga ya rame ma. Wannan na san shi, wannan fa?
A wannan ka san shi. Wannan shine wanda muka fita neman jakar kuɗi ma da shi. Wannan kuma shine wannan aljanin. Wannan aljani mai jikin nan.
Kai, aljani kuma? Wannan shi ba katon jiki ba ne da shi?
Ai ya tuba ne wallahi, ni ma a nan na zo na same
shi. Ai tun ranar da kuka mun tofin nan a lokacin can. Na faɗi. Wani malami ya zo ya same ni, ya ce idan na tuba zai taimake ni. Shine da na tuba sai ya taimake ni, shine na dawo nan guri.
Ikon Allah. To ta yaya aka yi jikinka ya zama haka? Ai ba haka kake ba.
Wancan siffan ba na ba ne, na aljanun da suka shiga jikina ne.
Ai ma mai dabba lokacin da ya ban labarin nan, ya ban tausayi, ya bani mamaki wallahi duka.
Shaf. Ikon Allah. Yanzu
Sona, ina da magana ko? A ɗauko mana tabarma.
Kin ji ya me yake cewa?
Me yake cewa?
Tun ɗazu yana ta waya yana ta surutu wani yare ko a jiro ba taɓa ji ba yana ta Da sani ba.
Wani irin yare ne wani?
Ni ma fa na ga miki kurma ne na laɓe ina ta jin tun ɗazu har ya gama har ya shiga falo wani da ya tafi ta masa shi.
Ina ga kan wannan jakan nashi yake magana ba, ya kamata mu je mu ji me yake damunsa.
Allah ko?
Wallahi ya kamata mu je.
Magana ki gaskiya ne.
To dama magana na akan cewa ya aka yi har ka tashi har malamin ce ya taimake ka tashi ka zo ka har ka gane hanya ka zo ka zo.
Dama malami yana so ya taimake ni ne, sai ranan kawai ya same ni. Sai ranan da ya same ni sai ya taimake ni sai na tuba. Tun dama yana so ya taimake ni in tuba. Tukunna ba mu haɗu da shi ba sai suka ɗauke ni suka je da ni jeji. To da suka kai ni jeji kuma lokacin da kuka mun addu'ar nan sai malamin nan muka haɗu da shi. Da muka haɗu da shi sai ya taimake ni sai na dawo gari. Ku kuma da kuka tafi da jakan ya kuka yi da shi kuma na ga ka dawo ƙauye?
To ai jakan nan mun same ta. To da muka same ta ma Allah ya sa har mun gina gidaje masu kyau, har su bashi ma sun je Dubai. To tun daga ranan 'yan daba da suka ji labarin ai mun samu jakan kuɗi, dama jakan ka san na wani mutumi mai kuɗi ne a can birni. To muka same ta har muka gina gidaje muna jin daɗin mu a gidaje, kawai 'yan daba suka zo suka mana fashi suka kwashe koman mu. To kaga yanzu ba arziki, gidan ma yana can yana ba kowa, ban san ma ya zan yi da shi ba.
To kai yanzu ka bar gidanka a birni, me za ka yi kuma?
Eh gaskiya kam ka yi magana. Kaga ya za ka yi da gidan yanzu muna ciki, ni na gudu na barka, kai ma yanzu ka gudu ka dawo. Ya za mu yi? Eh to gaskiya dai gidan can kai ma ka sani. Gidan can gaskiya kaf unguwar mu babu mai irin shi. Yanzu dai ni ina tunanin kamar ko zan sayar ne ko in sa haya haka nake ji, amma dai har yanzu ban yi shawara ba.
To shikenan, magana ya ƙare kan soja, ka tuna gobe za mu je gonan nan da kai. Ko ka ƙi ko ka so za ka tafi, mai dabba kai ma za mu tafi tare.
Ni na je gona.
Ka ga karangiya.
Ka duba.
A'a, za ka tafi. To ku tashi mu tafi. Kuma yanzu sa kaya.
Ni da na zo daga birni ka duba cikina daban da na
Mu ma ba da gona muka zo.
Kwanan nan ma zan bar muku gari sai ku san yadda za ku yi.
Ya lafiya kuma da sannun ku. Ya kuke?
Kalau, ya hanya?
Ba lafiya lau. To Kalina, ya kuke?
Lafiya kalau yaya, ya hanya?
Zai ba?
Na'am yaya na, ya hanya?
Lafiya lau wallahi. Da fatan ba takura ba?
Ba damuwa in Allah ya yarda.
Yaya, ya hanya, kwana biyu.
Ah, mamata, mamata.
Da kwana biyu.
Ki har yanzu baki canza wani halin nakin ba.
Ni ne abin canza halina ba ni.
To shikenan.
Yauwa yaya ma ni tukunna. Yaya da Allah ina zuwa makaranta kullum kowa yana zuwa da mota amma ni yaya wai a ce musamman kamar gata ba na zuwa da mota.
Wani irin moto ne za a baki? Kin iya motan ne? To sai mu gani inda zai baki.
A'a, ba zan shirme ku ba. A'a, kun fara ba?
Yaya Ba za a bata motan nan ba ne.
Ban san wannan abu. Kar ki yi Kar ku sake
Wallahi sai an ban motan nan, in ba ban ba wallahi sai na kona ni.
Shikenan, shikenan, shikenan.
Za mu gani.
Akan motan nan ba.
Yayin na Wallahi motan nan.
Ina muku magana?
Za mu gani.
Ina muku magana?
Ya mun ya karanta kana mana magana kana jin me take ce mun ni sa'anta ne?
Allah!
Ya isa.
Ni da
Kaman ya ji taron mata shiru ni sa'anta ne na san ina magana na tambaya ba gurin ka na taɓa buɗe baki na tambaya ba cikin gidan nan ne.
Amma dai ba za a ba da ba.
Sai an ba da.
Ina muku magana wai bara ku shiru ba.
Transport ne.
Yo shikenan, shikenan. Tsaya, tsaya. Yi shiru. Yi shiru.
Wallahi yayi ba za a bata wannan mota.
Wallahi sai an ba da na.
Ni da ke a gidan nan.
Ba ku da irin wannan halin naku ba. Ina muku magana ba.
Ni na faɗa.
Wallahi ba za a ba da mota.
Ni kin san me ke ba na
Ina muku magana, dakata.
Yaya mun yi haƙuri, muna jin girman ka wallahi mun yi haƙuri muna ganin girman ka ne shi yasa.
Ki mun shiru, ina miki magana. Ina muku magana shi ashe bayan tafiya na ma kuke ba.
To shikenan, ke zan baki, akwai ɗaya kuma can a China zan turo a kawo, sai a kawo miki, shikenan. Akwai motar da zan sa a kawo daga China, sai a ɗauko ɗin sai a baki, shikenan.
Yes. Da China ma nake so. A ɗauka mata.
Kyale ta, ƙyale ta. Amma da ki haƙuri, komai mai wuce ne, kin ji? Kada ki biye mata, ke ce babba amma kin sa kina biye mata ke ma. Komai mai wuce. Bari zan musu waya masu kawo. Kada ki damu, a cikin nan da kwana 2, duk da ma yanzu hanyar sai a hankali ne ma. Amma ba matsala, na ce musu abun nawa ne za su kawo.
Ba damuwa, komai ya Amma ita ma ta dinga zama to tana da
Kada ki damu, komai wuce ne. Na ce miki shikenan, ki bar magana.
Ta mata komai dai.
Hello? Ya ne wai wannan abun ne wai har yanzu ne wasan uwa? An same su ko ba same su ba? Ya kuke mun haka ne wai? Da matsayin na garin nan ma kuna mun haka? Ba na ce ku yi magana da 'yan sandan ƙasa ƙasan ba su zo ba? Na faɗa muku duk abin da za ku yi ni ku yi sauri kawai ku neman mun wannan kuɗi na. Kuɗi na, ku yi sauri ku neman mun wannan kuɗi na. To shikenan. Zan saurare ka. Ni da kuɗi na, ku daina mai wannan abun. Ku neman mun wannan kuɗi na. Kuɗi na, ku yi sauri ku neman mun wannan kuɗi na. To shikenan. Zan saurare ka. Mama ta zo.
Na'am yaya.
Daga ina?
Yaya, wallahi daga gidan su ƙawata ne.
Ban son irin wannan fitan ba tare da izini na ba.
Ai yaya, gidan gaba ɗaya ba nisa ne, nan ne fa, shi sa ban tambaye ka ba.
To shi kenan mama ta ba komai. Amma nan gaba za ki fita ki sanar da ni duk inda za ki je, ko nan nan ne ma.
To shi kenan yaya.
Shi kenan.
Yaya, ranka ɓace ne kullum na kalla sai waya kake, ranka ɓace ya ne?
A ji ba komai ba. Wallahi ina waya da ma'aikacin na can ɗin ne.
To Allah sa dai lafiya ne.
Ya yi wa tambaye ka ba ma. Ya batun jakan nan ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, maraba da zuwa.
Yauwa, barka dai. Nan ne shagon Ajasko?
Eh, nan ne shagon Ajasko.
Ai tun daga can bakin kasuwa aka ce min in zo shagon Ajasko. Duk abin da nake nema zan samu a nan.
Eh, haka ne, me za baka?
Kuna da spaghetti mai kobo da spaghetti power pasta?
Eh, muna da shi.
Biskin Masabita fa? Kuna da Mankins? Biba Plus fa? Biredi mai laushi fa? A a a, ku komai kuna da shi ne wai a nan?
Ai in kana neman kayan shago, in ka zo shagon Ajasko babu abin da ba ma da shi. Kama daga makaroni mai kobo, samon bita, indomi. In ka zo ɓangaren sabulun wanka, muna da Dodo Osun, Hala, Morning Fresh da sauransu. In ka zo ɓangaren drinks ma, muna da komai da komai mai sanyin gaske.
Gaskiya in dai haka ne, shagon Ajasko duniya ne. Ina mutanen Maiduguri, duk abin da kuke buƙata na kayan shago za ku iya samun shi a shagon Ajasko.
Shagon Ajasko muna sai da kaya a farashi mai sauƙi.
Sannan kuma za ku iya samun kayan sanyi a duk lokacin da kuke buƙata.
Shagon Ajasko yana nan a layin bypass kusa da Seven Deep, shago mai namba 3. Shagon Ajasko, kuɗinka kaɗan ya biya ma buƙata.
Assalamu alaikum al'umma mazauna garin Maiduguri. Ga dama ta samu. Ina masu ɗinkin hula, 'yan mata ne ko maza ne wanda suka shahara a fannin ɗinkin huluna? Kama daga Bama ne, no Rawaram ne, ko kuma suna nan dai da yawa. Ku garzaya zuwa Bypass 7 Deep a inda ake saida zarurruka na ɗinkin hula, kama daga fari ne, big ne, a imma ruwan goruba ne, ku garzayo dai a nan za ku samu.
Masu ƙarfin gaske. Za ku iya samun mu akan lambar waya kamar haka: 08144418770, wato 08144418770. Ku garzayo akan lokaci, kar a yi babu.
Zinaru, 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 Zinaru.
Nai tafiya ta dajin da duhu ga sauro, gashi dai hanyar ta shaiɗanu ciki ban tsoro, kuma na ga alama dabbobi sun yo taro. Ga jakar kuɗi, jakar kuɗi, na ga jakar kuɗi, jakar kuɗi, jakar kuɗi, na ga jakar kuɗi. Abokaina, ku biyo ni mu samu jakar kuɗi. Miliyan 100 in na samu, ku samu ɗari ɗari. Ga jakar kuɗi, jakar kuɗi, na ga jakar kuɗi. Dole na firgita idan ina raye, za na samu abin da nake so har na ƙyale su.